Assalamu alaikum masu sauraro. Masu sauraron, barkanmu da farin cikin sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Sha Labari, wanda wannan tasha namu na Sadius TV take kawo muku sau huɗu a cikin sati. A jiya, idan mai sauraro bai manta ba, muna nan a cikin littafin nan namu mai suna Jasina, wanda marubuciya Jidda Jawo ta rubuta. Idan ba ku manta ba, a jiya mun tsaya ne a wajen da Jasina ta ɗauki wata mata wanda ɗan sarki Yarima Rizwan ya buge ta tare da mutanensa, wanda ni Maman Ummu Kulsum zan ci gaba da karanto muku. Bayan ta tabbatar matar ta samu natsuwa, sai ta tashi za ta fice. Hannun matar ta riƙe ta ce, "Na gode baiwar." Hannunta matar ta riƙe ta ce, "Na gode baiwar Allah, amma yaya sunanki?" Ta juyo da murmushi ta ce, "Jasina." Matar ta ɗan jinjina kai ta ce, "Amma ke ba kya tsoron labari ya je kunnen Yarima Rizwan cewa kin taimakawa wadda ya wulaƙanta? Zai ce kin raina mara hankali, sannan ya sa a miki horo mai tsanani, kuma gashi ke yarinya ce, bai kamata kina ƙarama ki jefa kanki cikin haɗari ba." Murmushi kawai Jasina ta sake yi ta ce, "Kar ki damu Umma, ni ma ba kanwar lasa ba ce, in yana ji da sarauta ni ma ina ji da ita. Sai dai ki kula da kanki kuma ki daina fita ke kaɗai, domin hakan ba ƙaramin haɗari ba ne." Tana kaiwa wannan ta juya ta fice gami da rufo ƙofar gidan. Matar ta bi ta da kallo, a ranta ta ce, "Yau na ga mace mai kamar maza. Yanzu har a masarautar Kalahari akwai macen da za ta iya tsallake dokar Yarima?" To a nan muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Ta girgiza kai ta koma ta kwanta. Kasuwar ta ƙara komawa ta gama saye-sayen da za ta yi, sannan ta juya ta bar garin. Da la'asar ta isa kogonsa ta shige, ta nufi inda ta san kullum mahaifinta yake motsa jiki da yamma. Wani ɗan fili ne ya zagaye da itatuwa, a nan yake koya wa Jasina dabarun yaƙi. Da gudu ta nufi inda yake, ta zari wani sanda, suka fara faɗa cikin raha har suka gaji suka bari. Wuta suka hura tana taya shi gasa kifi, sai zufa take yi don duk abin da ya faru a Kalahari sai da ta zayyano mishi. Ɗaiɗai. Wuta suka hura tana taya shi gasa kifi, sai zuba take yi don duk abin da ya faru a Kalahari sai da ta zayyano masa shi. Dai bai ce ƙala ba, ya ci gaba da gasa kifin. Ganin ba sauraron maganar ta yake ba, ta miƙe ta nufi wata duhuwa mai siririyar hanya. Gaba kaɗan ruwa ne ke sauka ta saman dutse. Birinta wanda take kira da suna Zainu yana nan kan kafaɗarta yayin da take kutsawa cikin duhuwar kukan. Kukan damisa ta jiyo, hakan ya sa ta wata ‘yar siririyar dariya, ta kama wata reshe kamar biri tana leƙo inda ta ji kukan, domin takan ji kukan ne tun tana ‘yar yarinya, amma bata taɓa yin gaba da wannan gurin ba, kasantuwar daga wannan dutsen mai ruwa babu wani guri a gaba balle ta ce ko daga can ta jiyo ƙara. Yau dai ba Jasina ba ce za ta fita, mahaifinta Hamid ne zai fita, duk da ranta bai so ba, amma ta san bata isa hana shi fita ba. Kamar kullum ya ɗebi ganyayyaki a jaka ya ja Zabil suka fice. Tana cikin wasa da Zainu, su kuma da Zainu su kama wannan reshen su saki wancan, kwatsam ta sake jin wannan kukan na damisa. Ai kuwa nan ta ƙudiri niyyar sai ta gano duk inda wannan ƙara ke fitowa. Durowa ta yi daga saman bishiyan ta bi hanyar da ta jiyo ƙaran. Kamar kullum dai bakin dutse take riskan kanta, amma yau Ta ce ba za ta juya ba sai ta ga menene a bayan ruwan da yake zuba, kuma za ta nemo inda wannan damisa take. Hawa ta yi kan dutsen, duk ruwa yana ta jiƙa ta. A hankali ta miƙa ƙafanta gaba, ta ji dai ya zauna, aiko sai ta kutsa kai. Zainu kuwa tun da ya ga ta shiga ruwa ya koma gefe yana kallon ta. Ita ma bata bi ta kanshi ba, ta yi shigewarta. Wata 'yar siririyar hanya ce a ciki sai duhun tsiya, amma don rigima ta shige, sai tafiya take. Har ta yi tsakiya ta juya tana kallon hanyar da ta baro, sai kuma ta taɓa baki ta ci gaba da lulawa. Ta kai aƙalla minti 30 tana tafiya, wani wajen ma sai ta sunkuya don ta wuce, amma bata fasa ba har sai da ta kai wata 'yar ƙaramar ƙofa wanda aka toshe bakin da 'yar ciyawa. Ta sa hannu ta tura ciyawar, da yake rana ta kusa faɗuwa, hasken wanda ya ja ya dalle mata ido, sai kakkarwa take da hannunta. Cikin dabara ta fito daga ramin dutsen, ta tsaya ta jikin dutsen tana bawa idonta abinci, domin banda dajin da yake gurin tana hango wani gini mai tsayin gaske ga kyau, da gani ka san masarauta ce, amma gaba yake da dajin. Shi ma ta hango shi ne don tana saman dutse. Dutse ne ta hango, amma akwai wata siririyar hanya da ta bi gurin. Daji ne mai kyau don har ya fi na inda suke kyau. Da gudu ta juya tana dariya ta koma kogon, bata yi wata wata ba sai gida. Zainu na ganin ta yayi tsalle ya koma kafaɗarta yayi zaman shi. Ita kuwa ganin yadda ta yi datti ya sa ta nufi inda take wanke gefen wannan ruwan. Ya sa inda ta nufi inda take wanka gefen wannan ruwan, sai ta wanke jikinta tana wasa da ruwa. Kiran da babanta ya mata ne ya sa ta fita da sauri ta nufi inda ta ji muryan shi. Fuska a turnuƙe ce, "Ina kika je?" Nan ta fara kame-kame, ya juya ya bar ta gun, bai kuma cewa ƙala ba. Cikin sanda ta nufi ɗakin ta gami da turo ƙofar, shi kuwa Hamid sai da ya gama kaifa takobin shi sannan ya wuce ɗaki. Cikin dare ya kasa bacci domin jikin shi na bashi akwai abin da zai faru. Duk zuciyarsa sai bugawa take, ya rasa dalilin faruwar hakan. Ya ɗauki takobin shi ya nufi ɗakin Jasina, wanda ita ma ba baccin take ba. Tana ganin shi ta tashi ta zauna ta ce, "Babana, mai ya same ka? Ya na ganka haka cikin daren nan?" Murmushi yayi sannan ya kama hannunta ya ɗaura takobin ta daga kai. Tana duban shi bai daina murmushi ba har lokacin ya ce, "Jasina, ko ma mai zai faru yau ɗin nan ka." Kafin ya ƙarasa ya ji motsi a waje. Tuni ya ce Jasina ta fita ta bayan ɗaki, amma ta ture, wai ita ma za ta iya faɗa. Ai kuwa ai kuma ba za ta tafi ba ta bar shi. Ya gaura mata mari wanda ya sa ta rikice sai da ta ga wuta. Ya ce, "Na ce ki tafi." Cikin kuka ta zari jakarta na fata ta rataya, Zainu na biye da ita. Ta rataya, Zainu na biye da ita. Ta fice ta ƙofar bayan, shi kuma ya fita don ya duba me ke wakana. Saukar itace ya ji a kansa, wanda hakan ya sa shi ƙara da zubewa a ƙasa sumamme. Duk abin nan da ya faru a idon Jasina ne, domin laɓewa ta yi tana ganin duk abin da ke faruwa. Duk mutanen ta ga fuskokinsu, kasancewar hasken farin wata duk ya mamaye gurin. Suka ja shi suka tafi da shi. Nan ta zube tana wasu zafafan hawaye na takaici. A ranta ta ce, "To, ya aka yi suka gano inda baba ya ɓoye?" Kafin ka ce wani abu har gari ya waye. Jasina na idar da sallah tana goge takobin da Hamid ya bata, kawai ta ji takun mutane. Cikin sauri ta haye wata bishiya cikin duhuwa, Zainu ma ya bi ta. A hankali suke magana tana jin su. Sarki ya ce a duba ko akwai ɗansa ko kuma ɗiya, domin da ciki a jikin matarsa ya baro Kalahari. Jin haka ya sa Jasina ta duro ta yi hanyar wannan kogon wanda ke bayan ruwa mai zuba, ta shige wannan ramin. Wannan karan har da Zainu a tare da ita. Tana durowa ta ɗauki 'yar ciyawar ta maida shi gurbin da yake, ta fara tafiya tana bin wannan hanyar da ta gani, sai kalle-kalle take yi. Zainu kuwa an samu bishiyoyi, ya hau wancan ya kama wancan. Har lokacin bata daina kuka ba, don tsoro take yi kar a kashe mahaifinta. Gurnani ta jiyo ta gefen hanyar kamar na zaki, ai kuwa kwatsam yayi tsalle ya tare gabanta. Ta tsaya cak a gurin ta zuba wa sarautar Allah ido.
Bata ankara ba ta ga wani kyakkyawan sadauki a gabanta ya tsuguna yana shafa kan zakin. Damtsen shi ma kaɗai abin kallo ne, shi kanshi kamar zakin yake, ga gashi har kafaɗa, wata 'yar falmarance a jikin shi wanda gabanta a buɗe take, ya rataye kwari da baka a bayan shi. Takalmin ƙafar shi kuwa na fata ne. Ya miƙe yana kallon Jasina, sannan ya ƙarasa kusa da ita. Hawayen da ya gani a fuskarta ya sa ta bashi tausayi. Sai dai ba tare da ya ce komai ba ya ciro ƙullun gurasa a jakar shi ya bata, kamar ya san tana jin yunwa. Da sauri ta wabce ta nemi guri ta naɗe ƙafa ta fara ci. Can sai ta tuna da mahaifinta, ta fara hawaye na zubo mata, sai cusa gurasar take yi tsabar take yi har ya shaƙe ta ta fara tari kamar dama jira yake. Matashin ya ciro wata 'yar gora na fata ya miƙa mata ta karɓa, sai bayan ta ɗan nutsu sannan ta dube shi ta ce, "Na gode." Murmushi kawai yayi ya yi mata nuni da hannu, ma'ana ta tashi su tafi. Nan ne ta gane cewa baya magana kuma ba kurma ba ne, yana ji sarai amma baya iya magana. Sai dai akwai kyau kamar Balarabe. Ta tashi ta bi bayan shi suka ci gaba da tafiya har suka ƙure wannan dajin. Abin da ya bata mamaki shine wani tafkeken kogi ne a gurin, sai dai daga bakin ruwan ma ka fi ganin masarautar. Jirgin ruwa suka shiga, mai tuƙin yana ta fama da tuƙin shi, shi kuwa sai wasa da ruwan yake yi. Isar su masarautar bai zame da su ko ina ba sai cikin hanyar fada. Yana gaba tana biye da shi, cikin ranta ta ce, yau akwai masarautar da bawa zai dinga kutsa yanzu akwai masarautar da bawa zai dinga kutsa kai cikin fada ba tare da izini ba. Buɗe wata ƙatuwar ƙofa ne ya katse ta daga tunanin da take. Kai ya kutsa ba tare da fadawan sun hane shi ba har ya ƙarasa ya nemi guri ya zauna. Zubewa ta yi ita ma tana kwasar gaisuwa kamar yadda ya yi, sannan ta gyara zama. Wani baƙin mutum ne wanda fuskar shi ba wani almuru, don ko murmushi da yake yi kamar dole aka sa shi yake yi. "Yarima, har an dawo ne?" Tambayar da sarkin ya yi masa kenan, yayin da shi kuma saurayin ya gyaɗa masa kai. Nan ya ci gaba da yi masa kwatance da hannu irin na kurame. Ita dai da Jasina ta zuba musu ido cike da mamaki da kuma tambayan da ke cikin zuciyarta, me yasa Yarima guda babu ko hadimai balle shiga ta alfarma? Don ita ta yi zaton bawa ne, gashi kuma kyakkyawan gaske, amma mahaifin shi sai baƙi da muni. Ta ɗan jinjina kai ta ce, hala mahaifiyarsa ya biyo. Maganar sarkin ne ya dawo da ita daga duniyar tunanin da ta shiga. "Yaya sunanki, baiwar Allah?" Shine abin da ya karo da kunnenta. A ɗan rusune ta ce, "Jasina." Sarkin ya ɗan yi murmushi ya ce, "Daga yau na baki masauki cikin masarautata, domin Yarima Haidar ya sanar da ni cewa ɓata kika yi. To nan ya zama miki gida. Kina da iko ki shiga duk inda kika buƙata a masarautar nan." Ta ma sarki godiya, sannan Haidar ya ja ta suka fice daga fadar, ya miƙe da ita har wani hanya daban wanda ta yi nisa sosai da fada. Ga ƙofofi kala-kala masu kyau da kwalliya, ga fitilu masu haske, abin ba a cewa komai. Wani ɗaki ya nuna mata, ta sa hannu ta buɗe ta shiga da murmushinta. Zainu na biye da ita, shi ma murmushi ya yi, sannan ya juya ya fice daga wajen, yayin da ta bi shi da kallo kamar 'yar ƙauye. Yau kwanan Jasina 3 a wannan gari wanda ko ita kanta bata san sunan garin ba. Haidar kuwa kusan kullum da safe sai ya leƙo don ya duba lafiyarta. Haka take wuni ita kaɗai, sai Zainu yana ɗebe mata kewa. Kasantuwar Haidar bai cika dawowa da wuri ba, in ya dawo ma sai gari ya waye yake duba su. "Yau kam sai na fita na zaga gari," cewar Jasina kenan. Yana ta faman gyara zaman dogon rigar. Tana ta faman gyara zaman dogon rigar da ta saka, sai duba kanta take ta madubi don bata saba saka irin kayan nan ba. Ita kanta yayi mata kyau, sannan ta ɗauki mayafin wanda da shi da ɗankwalin tata duk ɗaya ta yafa a kanta, ta nannaɗe ta fice. Zainu na binta a baya kamar yadda ya saba. Tana tafiya tana faman tattara riga don yanda yake jan ƙasa a haka har ta bar fada. Tana kalle-kalle, ta tsaya can ta taɓa wancan, tana cikin haka har ta yi nisa da masarautar. A can nesa ta hango wasu mata guda uku, kowacce da tulu, sun sha ado, sai ture-turen juna suke a kan hanya suna ta raha.
Cikin sauri Jasina ta ƙarasa inda suke, tana iske su ta sa hannu ta taɓa kafaɗar ɗaya daga cikinsu. Duk suka juyo suka ƙurawa Jasina ido, sai kuma suka bushe da dariya suna nuna ta da yatsa. Hakan ya matuƙar bawa Jasina haushi, ta yamutsa fuska ta ce, "To me na yi muku kuke min dariya?" A tare suka tsare kamar da gaske, sannan suka sake bushewa da dariya. Wata 'yar siririya sosai ta ce, "Ke kuma wace ce haka? Ko rigar ma bata iya sakawa ba, 'yar ƙauye kawai." Suka juya suka ci gaba da tafiya, yayin da ita kuma Jasina ta tsaya kallon su har suka shige ta daina hango su ma. Duk wannan abin da ya faru, Haidar na tsaye yana kallon ta, shi ma kanshi ta bashi dariya kawai ya tsare ta ne kwata ya tsare ni kwata-kwata rigar baibaye a baibai ta saka shi, bayan haka kuma gaba a baya. Duk da hakan da ta yi ya matuƙar yi mata kyau, amma ba daidai ba ne, shi ya sa matan ke mata dariya. Nan ta nemi ƙarƙashin wata 'yar bishiya ta zauna tana ta ɓata rai har da ɗan hawayenta, ta ce, "Ai yanzu da baba ne ba zai min dariya ba, cewa zai yi ya yi min kyau. To ma meye laifin kayan nan tunda dai ba tsiraici na bari a fili ba?" Take ta zabura ta miƙe ta ce, "Baba." To mai sauraro, gashi mun gangaro amma lokaci ya yi mana halin nasa. Sai Allah ya kai mu shiri na gaba za ku ji yadda za ta kasance. A nan nake cewa wassalam.